Duk mutumin da yake fatan Gawuna ya zo ya mulki jihar Kano, babu shakka wannan mutumin akwai raunin tausayi, akwai kuma rauni na imani a zuciyarsa. Domin Gawuna ba alheri ba ne ba. Gawuna ba zai taɓa zama alheri a jihar Kano ba. Domin kafin zaɓe mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi dacewa da mu na alkhairi. Allah kuma ya tabbatar mana da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko ina so in yi amfani in fara gode wa Allah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa tare da iyalan gidansa. Ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyarmu ga 'yan uwanmu a al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Biri bisa wannan ibtila'i da ya faru da su. A madadina tare da dadina Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagorana Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu ta'ala anhu, tare da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, musamman 'yan Kwankwasiya masu daraja, masu albarka, masu kima, masu mutunta manya, masu son zaman lafiya, muna miƙa ta'aziyyar mu bisa wannan jaraba da Allah ya jarabci 'yan uwanmu. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyautata namu zuwan bayan nasu. Babu shakka wannan abu da ya faru da 'yan uwanmu ba mu ji daɗi ba. Ba magana muke ta a biya diya ba. Diya a bar mana ran mutum ɗaya ya rayu cikin ƙoshin lafiya ya fi a biya mana diyan mutum 100. Domin mutum ɗayan nan zai iya zama sanadi na samuwar farin cikin miliyoyin al'umma, kuma zai iya zama sanadin da zai zaunar da al'umma, zai iya zama ya zama sanadi na zaman lafiyar al'umma a Najeriya baki ɗaya. Allah ta'ala ya taƙaita. Zan shiga fage na siyasa. Ina ƙara gode wa jama'ar jihar Kano bisa yadda suka jajirce, maza da mata, ake ta'addo'i, ana azumummuka, ana saukar Alƙur'ani, ana yanka, ana sadaka, duk saboda roƙon Allah ta'ala ya tabbatar wa da Injiniya Abba Kabir Yusuf halastacce kujerarsa wadda ya ci da sahihan ƙuri'u mafi rinjaye a jihar Kano. Muna ƙara godewa al'umma da ƙara miƙa dagewa wajen yin addu'a, domin muna ganin tasirinta, muna ganin alfanunta. Insha Allahu muna ƙara tabbatar da al'ummar jihar Kano wannan kujera Abba sai ya yi takwas. Ba huɗu muke so ya ba, takwas muke so ya yi. Bayan ya kammala huɗunsa, in Allah ya yarda, cikin ƙudurar Ubangiji, Abba har shugaban ƙasa sai ya yi insha Allahu. Sannan abin da nake so in ƙara jan hankalin mutane, yadda suke cika mu da mamaki a jihar nan tamu ta mai albarka ta Kano, duk mutumin da yake fatan Gawuna ya zo ya mulki jihar Kano, babu shakka wannan mutumin akwai raunin tausayi, akwai kuma rauni na imani a zuciyarsa. Domin Gawuna ba alheri ba ne ba. Gawuna ba zai taɓa zama alheri a jihar Kano ba. Domin kafin zaɓe mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi dacewa da mu na alkhairi. Allah kuma ya tabbatar mana da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Amma wasu wai suna ganin kuma abin da ya baku matsala, musamman a wannan zuwan da kuka yi farko da kuka fara zuwa, kuka fara rushe wasu wurare wanda ake ganin cewar kamar kun rushe sun ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan rusau da aka yi a jihar Kano ba kuma za a fasa ba, kuma har gobe ba ma da damar wannan rusau. Domin ko gobe duk wani mai kuɗin banza da ya ƙara tara kuɗi ya ce zai je ya siyi gurin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, babu shakka wannan gurin sunansa rusau. Ko babu komai, yanzu wannan ya zame wa masu kuɗin banza barazana, su ga kuri, su ga guri a masa talla, su je su siya saboda zalunci, saboda reni. Wannan duk mutumin da yake kishin al'ummar jihar Kano, yake kishin addinin Allah, babu yacce za a yi ka je ɗaki Waje inda ake bautar Allah shekara da shekaru. Kowane gwamna ya zo ya yi gwamnatinsa a wannan jiha ya tafi. Sarki a nan yake sallah da jama'arsa, gwamna a nan yake sallah da jama'arsa. A zo wasu mutane tsirari saboda sun tara kuɗi ba su san me za su yi da su ba, kawai su zo a saida musu gurin inda muke bautar Allah, sannan su siya su gina shaguna, musulmanmu da arnanmu.
To amma ba ka ganin watakil da an baro wannan rusau yanzu kuɗaɗen da za a biya su diya da an yi wani abu wanda za a kawo ci gaba a jihar Kano?
To mu dai kamar yadda na ƙara gaya maka, wannan rusau ko gobe wani ya ƙara sayan makamancin irin wannan gurin sai an rushe shi. Domin kuma wannan magana da kake cewa an biya diya ko an yi waye, wannan ni daga bakin ka na ci. Domin ya maɗiɗin da muka ji tunda bamu ji daga gwamnati cewa za ta biya wannan kuɗi ba, mu har yanzu bamu gamsu cewa gwamnati za ta biya wannan kuɗi ba. Kuma kamar yadda Abba yake cewa bai taɓa kwana da nadamar yin wannan rusau ɗin da ya yi ba, mu ma haka bamu taɓa jin Abba ya yi kuskure wannan bisa wannan rusau da ya ba. Ina so in ƙara tabbatar maka, ka sauke ni kaka sauke ni akan zance da ina so duk mutanen da suke tunanin Gawuna zai zo ya kawo wani sauyi ko gyara ko ya kawo mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki a cikin jihar nan ta Kano, a faɗa mana menene Abba ya gaza samarwa a jihar Kano a yanzu wanda muke fatan Gawuna ya zo ya samar mana shi. Wanda a lokacin da Gawuna suka samu dama an yi abubuwa na ta'addanci, na ƙwace, na fizge, wanda Gawuna a wannan lokacin ya gaza samarwa da gwamna shawarar ya kawo zaman lafiya, a kau da ɓata gari, a sama musu aikin yi, a ba su jari, a ba su ilimi.
Suna zargin
Gawuna duk ya ƙi ba wa gwamna shawara akan a samar da zaman lafiya, sai yanzu ake tunanin in ya zama gwamna zai kawo zaman lafiya, zai kau da barayi. Wanda yanzu ɗin nan daga wannan barazanar da muka samu ta shari'a, mutane suna nan ɓata gari suna murna Gawuna zai dawo, za su samu dama su ɗauki makami su koma sata, su koma tare. Wanda wannan shine muke fatan, muke ƙara gode wa Allah da Allah ya rabautar da mu da zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A sanadinsa yau duk wannan ta'addancin an daina, Kano ta zauna lafiya, ɓata gari sun samu aikin yi, wasu sun koma makaranta, wasu an ba su jari. Da wannan muke fatan Allah, muke ƙara roƙon Allah, wannan gwamnati tamu mai albarka, Allah Ubangiji ya ƙara ba ta lafiya, Allah ya tabbatar da ita a shekara 8, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da bawa Kano, jihar Kano zaman lafiya a wannan jiha tamu.
To amma suna zargin duk wannan abun alkhairi da kuke cewa wai kun kawo jihar Kano abu ne wanda ɗaiɗaikun mutane suke cin gajiyarsa, ba gaba ɗaya bai ɗaya 'yan jihar Kano ba.
Duk wanda ya ce maka ɗaiɗaikun mutane ne suke moriyar gwamnatin jihar Kano ba gaskiya bane ba. Domin ƙaramin misali da zan baka, ko iya fitar da ɗalibai da aka yi ƙasar waje, wannan kaɗai zai nuna maka cewa ba wai ɗaiɗaikun mutane bane, domin babu ɗan wane ko ɗan wanci, babu wai a zaɓi wancan banda wancan. Cancanta duk in alherin gwamnati ya zo babu ruwanta da 'ya'yanta. Alherin gwamnati na kowa da kowa ne, da masoyi da maƙiyi da musulmi da kirista, ta gwamnati ce, gwamnatin kowa da kowa ce. Duk wanda alheri ya taso na gwamnati, in dai yana da rabo zai samu. Mu ɗin nan ga mu nan, mu 'ya'yan gwamnati ne, mu jikan jinin gwamnati ne, amma ba mu taɓa ƙaruwa da wani abu na gwamnati ba. Kuma duk da haka muna ƙara jinjina gwamna, ba kuma ma sa ran ko za mu samu ko kan mu samu. Wannan mu mun san in muna da rabo, ko muna raye ko ba mu raye, 'ya'yanmu za su amfana da wannan gwamnati. Muna gode wa Allah mu a haka.
Wai ana zargin wai ko ruɗani da fargaba ne yasa yanzu kuke neman wai ai sulhu shi Abba ya dawo APC saboda ya ci gaba da wannan gudanar da mulki.
Ni akan maslahar Abba ko ina ne za mu je mu ci. Domin ni Abba yadda muke son Abba, ba ma fatan yau wani dalili ya sa wannan kujera ta kuɓuce mana. Muna son Abba saboda irin ƙaunar Abba da muke yi. Hukuncin farko da aka yanke, jama'ar jihar Kano da yawa wasu mutuwa suka yi, mutuwa suka yi saboda yadda muke ƙaunarsa. Mu mun san alherinsa, mu mun san yadda yake da son ya taimaki mu na ƙasa da shi. Irin jin ƙai da gwamna yake da shi na al'umma, akwai iyayen da ko 'ya'yansu ba sa irin wannan jin ƙan. Allah ya ji ƙan wata yarinya Asma'u, ka duba yarinyar nan yadda gwamna ya nuna jin ƙansa akan yarinyar nan. Da aka faɗa masa mutuwar yarinyar nan sai da ya kaɗu. Wanda in ya je asibiti, bai girma gwamna, mutane irin yadda yake ƙoƙarin faranta musu, marasa lafiya, marasa shi, ko ya ga ana yawo ana yama ɗiɗin mara lafiya, gwamna har so yake ga ya ɗauki nauyi.
To an ce ai gaba ɗaya ayyukan nasa irin wannan abubuwan suke karewa, sai dai a ga ya je irin wannan wurare kuma an ɗauka an yaɗa a social media, amma ba za ka ga wani abu wanda 'yan jihar Kano gaba ɗaya a ce sun amfana da shi ba.
To yaushe aka shiga gwamnatin? Gaba ɗaya na tunanin dududu ba za mu wuce wata 6 ko wata 5 ba. Kuma wannan wata 6n mu abin alfahari ne mu a gare mu, mu al'ummar jihar Kano. Domin alfahari ne, abin alfahari ne a gare mu. Alfaharin da muke da shi na wannan watannin ya fi shekara 8 ɗin da Ganduje ya yi a jihar Kano. Kuma me kake so a yi maka? Duk Najeriya abin da muka gaza samu shine abu uku, wanda kuma zuwan mai girma gwamna an samar mana shi. Wanda abin da muke da shi a jihar Kano a yanzu shi kowace jiha suke fatan su samu, amma Allah bai ba su iko ba. Mu kuma da Allah ya ba mu gwamna da Allah ya sa muka samu wannan abubuwan, sai mu ƙara gode wa Allah. Yau mai girma gwamna zuwansa mun samu zaman lafiya. Yau mai girma gwamna mun samu yalwataccen magunguna da asibitittuka, wadatattun likitoci. Yau mai girma gwamna zuwansa harkar ilimin nan, firamare, sakandare da sauransu, da waɗanda suka gaza biyan kuɗin registration, duk mai girma gwamna yana ƙoƙarin biya. Sannan masu rauni ba su da lafiya, gwamna yana ƙoƙarin ya ji kansu, ya taimake su da kuɗi, waɗanda za a fitar waje a fitar da su waje. Me ake so a yi maka? Wani gata kake so gwamna ya ma? Yau gwamna in baka da lafiya, yau ga kacan baka da lafiya, yau gwamna kamar gwamna yau kaji an ce ya kai wani patient asibiti, ya ji ya duba shi.
Da wani saƙo za ka rufe?
To a ƙarshe ina so in ƙara ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala haƙuri bisa yadda suka yarda da mu, suka amince mana, muka nuna masu wakilai. A ƙarshe kuma wakilanmu suka ba mu kunya, wanda muna da kyautata zato a kansu cewa halinsu da suke da shi na baya mara kyau, wannan zuwan nasu za su canza, wanda yanzu ba mu ga wani alamar sauyi ba. Muna ƙara ba wa mutane haƙuri yadda suke ta koka mana, yadda suke tunanin mun zalunce su, ba mu kyauta musu ba. Ali Madaki, ina mai ƙara tabbatarwa al'umma, Ali Madaki, mun yi dana sanin zaɓar ka, domin baka cancanci da zama shugaba ba. Sannan ina so kuma in ƙara haƙurƙuntar da al'umma, musamman 'yan Kano Central. Hanga alheri ne a gare mu. Sanata Rufa'i Sani Hanga akwai alkhairi da yawa da ya bujiro da su wanda za a samarwa da al'umma. Ƙaramin misali, ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Gobura da 'yan mata, akwai transfomomi, akwai hanyoyi da Hanga zai yi, layin ɗan zako, babban layi, akwai a layin ɓaure, akwai a 'yan mata, titin Jajira, 'yan katako, akwai waɗannan titunan wannan janu akwai su. Sannan akwai maternity da za a gina, sannan akwai empowerment da za a yi a wannan ƙarshen shekarar, sannan akwai abinci da za a raba. Wannan albashir ne nake wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala, Kano, ɗan Kano Central, ɗan ƙaramar hukuma ta, 'yan mazaɓata, Gobura da 'yan mata. Wannan alherin yana nan gare ku. Sannan akwai block da za a gina a nan Multara da 'yan katako, duk saboda Sanata Rufa'i Sani Hanga. Akwai kuma empowerment da za a yi na 50,000 50,000, kamar yadda Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tabbatar mana, PA ɗinsa ya tabbatar mana, Nura Mai Ƙarfi Dala, Allah ya saka masa da alkhairi, domin Nura Mai Ƙarfi Dala ya cancanci zama jagora wakilin Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda mai amana ne, mai son ci gaban matasa ne, mai son ɗaukar ɗawainiyar matasa ne, wanda mu Nura Mai Ƙarfi Dala ya fi mana Ali Madaki a wannan yankin namu, domin a yanzu ɗin nan ya ɗauki matasa aikin civil defense, custom, immigration, ɗan sanda da sauran aiki, da ƙoƙarin samawa matasa jari da ba su kuɗin makaranta da sauransu, duk a ƙarƙashin kujerar PA Nura Mai Ƙarfi Dala. Allah ya saka masa da alheri, wanda mu shine hanganmu a wannan yankin namu. Muna alfahari da shi, muna kuma goyon bayansa da irin abubuwan da yake na alheri wa matasa, musamman masu rauni. Ali Madaki, in Allah da ka ci taliyar ƙarshe. Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah Ubangiji ya ja kwana.